Na shigo garin Maraban Nyanya, inda na riske tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo, inda za su fafata dambe na ₦1,000 har ₦200,000 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya ranar Lahadi, wanda ya daidai da 5 ga watan 6 shekara ta 2022 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya, tsakaninsa da Autan Ɗan Bunza. Sarkin dambe, gani na shigo garin Maraban Nyanya inda ne karo da kai. Wai ana cewa za ka fafata dambe da Autan Mamman a wani waje, me gaskiyar bayanin?
A wani waje a ina? A ba inda za mu yi dambe da Autan Mamman. In dai Maraba ne an ka samu na wannan wasa, normal za mu yi. Amma ni ban dambe gidan Ali Zuma ba, zan ƙara ma Ali Zuma dambe ba. Saboda Ali Zuma ya cuce ni, ya yaudare ni. Dambe na da Ali Kanin Bello na motar da ya sa muna, duniya ta gani, mutane sun shaida. An tashi wasa, ni ba ma sai na ƙara yin wata magana akan wannan wasan ba. An tashi wasa, mutane a congratulation ake min. An dawo wasan maraice, Ali Zuma ya ce ba zai bani mota ba, ai ban ci mota ba. Kuma shi da bakin shi ya ce duk wanda ya ji wuya ya ce ba zai dawo wasa ba, ya ci wasa. To mun yi wasa da Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello ya ce ba zai komo wasa ba, ba zai komo wasa ba. Har an ka tashi haka, mutane har congratulation ake ta yi mini. An dawo wasan maraice, ya ce ba zai bani mota ba. Ya ba Ali Kanin Bello mota, ya ba Ali Kanin Bello mota.
To Garkuwan Cindo, ganin cewa an je ana yaɗa jita-jitan cewa an sa maka damben mota da kai da Autan Mamman, wato wannan batu ƙarya ne kenan, ba za ka je Maraba ba, za ka je Diye diye ba?
Mota? A ai ƙarya yake yi. Duk maganar da yake ƙarya yake yi. Ni bai sa min dambe da Autan Mamman ba.
To yanzu a ina za ka buga a ina za ka buga dambe ranar Ladi?
Dai Maraba ne aka samu Ran Lahadi Maraba muna gidan Idris Ɓamɓarewa insha Allah. In dai Idris Ɓamɓarewa ya sa mana dambe, normal ni ina yi. In dai ko ina ne ma ina yi, amma bayan gidan dambe Ali Zuma, saboda Ali Zuma ya cuce ni, ya yaudare ni. Ni Ali Zuma ba zan ƙara mishi wasa ba, don ko magana ma ba na yi da shi. Wannan hirar da yake waɗi ma yana tallata dambe na da shi, ko waya bai kira ni ba, bai gaya min ba, ba mu magana da shi, ban da kid da shi. Yawa, don haka yabon ma magana ta yana cewa ya sami dambe da wani, yabon magana ta. Yawa.
To yanzu kai da wa za ka yi dambe ranar Ladi a
Ba Autan Ɗan Bunza an ka samu wasa ba.
Damben nawa ne?
To kamar yadda ka waɗi ne, kamar yadda ka waɗi ne, damben da an ka samu ne.
Damben 200,000.
Insha Allah.
To sarki Garkuwan Cindo, bara in zo in yi cikakken interview da kai. Wannan dai na dan nuna ne saboda mutane san cewa na shigo Maraban Nyanya.
Yawwa, don haka ba zai ma Ba wai bane.
Kuma ga ni ga sarkin dambe, sarkin Keja, ga kuma shi mai gidan damben Idris Ɓamɓarewa, wanda shine yanzu yake lokaci, shi yasa damben nan shi za a fafata damben ranar Ladi tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi sarki Garkuwan Cindo.
Bura uba. An tashi. Kowa ya faɗi.
Idris Ɓamɓarewa, me zaka ce ganin gashi na shigo Maraban Nyanya yanzu?
Aliyu Muhammad, zan ce maka barka da zuwa, barka da hanya. Inda ka taso daga garin Kano ka wuce Kaduna, ka yi ƙoƙari, kuma tun ranar muka yi magana da kai ka cika alkawari. Sai mu maka fata alheri, kuma mu maka godiya da zuwanka lafiya. Allah kuma ya maida ka lafiya.
Gashi ka sa dambe da sarki Garkuwan Cindo, damben naira ɗaya har ₦200,000 tsakanin Autan Ɗan Bunza, duka yara ne masu lokaci. Ya kake batun ganin wannan batu na wannan dambe?
Abin da ya sa na sa wannan dambe, an yi dambe da ɗan Aliyu na Arewa da shi da Garkuwan Cindo, sannan an zo an yi dambe da Ali Kanin Bello da Garkuwan Cindo. Shine na juya damben tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi da Garkuwan Cindo. Kuma a zaman da muke da Garkuwa, in masha Allah har ya gama damben shi na ka'idan da muka yi da shi har mai ajon shi, to gaskiyar magana duk kowane lokaci zan sa mai ajo saboda wannan, ai zan sa mai dambe saboda wannan dan kuɗin da zai samu shine zai ɗan ringa cin abinci da su har zuwa wannan lokacin. Saboda kuma ka san mutum ne mabukaci. Saboda haka duk wani abin da na faɗa, abin da zan iya shi zan faɗa, ko ba gaskiya bane ba? Ni na sa mai dambe da shi da Autan Ɗan Bunza, kuma yanzu haka da shi da Autan Ɗan Bunza duka suna na a Maraba. Ni ba zan je in sa damban ɗan damben da baya nan ba. Sannan kuma na sa damban Ali Kanin Bello da shi da Shagon Audun Tunga. A yanzu Shagon Audun Tunga ya riga taso, ya baro Katsina yana zuwa. Kuma duk wanda zan sa, idan ma ɗan dambe yana gidanka ne, ko yana diye diye, ko yana Kaduna, ko yana Kano, sai na kira ƙungiyar dambe, na yi magana da ita, ta bani ɗan dambe. In ma wani abu ne zan ba ƙungiya, zan ba shi, sai mun yi ka'ida kafin nan ta turo min ɗan dambe. Amma ba wai haka kawai in je in sanar cewa wani zai min dambe, kuma alhali yana kwangila a gidan wani damben, to wannan ba hujja bane ba.
Kuma ba adalci ba ne.
To me wato wannan batu da ake cewa sarki zai dambe da Autan Mamman a wani waje, ba gaskiya ba ne batun kenan?
A to, wannan dan dambe na kowa ne. Mai yiwuwa wani lokaci ne, amma ba wai yanzu ba. Eh, amma ba wai yanzu ba. A wannan satin dai zuwa wannan satuttukan nan zai yi dambe, kuma nan aka yi ka'ida da shi. Saboda haka babu wani magana zai yi dambe a daidai a wannan lokacin. Amma shi dan wasa na kowa ne. Don na ce ba zai dambe daidai ba, na yi ƙarya. Ko ina yana iya dambe. Kuma duk wani dan dambe na kowane ƙungiya ne. Ni ban taɓa ɗaukar dan dambe in ce wannan shine dan dambe na ne kaɗai ba, saboda dukkansu 'yan wasa ne. Kuma duk wani ƙungiya dan wasa na yana iya zuwa ya je mata wasa, kuma dan wasa na kowa ne. Amma na fi son idan mutum zai sanar da wasa ya tabbatar da dan wasa yana gidanka kafin ka sanar da wasan shi. Saboda haka Garkuwan Cindo a Maraba zai yi dambe in masha Allah. Kuma na fi son ma ka ji daga bakin shi.
To za mu zo mu tattauna mu cikakke fira da Garkuwan Cindo yanzu yanzu. Ga mu kamar yadda muka ci muku alƙawarin za mu kawo muku cikakke fira da Garkuwan Cindo akan wannan dambe da aka sa musu wannan Ladi, wanda ya daidai da 5 ga watan 6 shekara ta 2022 a gidan dambe Idris Ɓamɓarewa, wannan Ladi din kenan. Ga shi za mu cikakke fira da shi sarki Garkuwan Cindo akan wannan dambe da aka fata da Autan Ɗan Bunza da kuma shi mai gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Sarki, ina tare da kai. Ya batun wannan dambe da za ku fafata da Autan Ɗan Bunza?
Dambe da za mu yi Autan Banza?
Eh.
Eh, fafata za mu yi. Ai wannan yaron dama mun saba yi dambe. Mun saba dambe, ba yau ba gobe ba. An saba. Abokin wasana ne kuma yaro na ne.
Eh, baka shakka auta?
A wani Wani wayan dambe?
Ganin yana da wayan dambe?
Wayan damben ma waye koya mishi wayan dambe? A hannunmu ya ga wayan dambe, a hannunmu ya ga dambe. Amma Auta wani wayan dambe gare? Auta bai da wani wayan dambe. Kawai dai lokaci ne, ka san komi na yin Allah ne.
Kun fafata dambe satin da ya wuce tsakaninka da Ali Kanin Bello, damben nan ba ta yi gwani ba. Ya kake ganin wannan damben, za ta yi gwani?
A da yardar Ubangiji. Auta ai in Allah ya sa yadda, kamar ma na buge shi ne in Allah ya sa yadda. Auta hanya ta ce.
Akwai tabbaci ke.
Da yardar manzon Allah hanya ta ce.
To Idris Ɓamɓarewa, kai ne ka sa wannan dambe. Gashi za a yi wannan dambe tsakanin sarki Garkuwan Cindo da Autan Ɗan Bunza, damben 200,000. Ya kaji wannan sa dambe da kai, kuma ganin cewa su kusan sati 3 kenan kana sa damben kuɗi?
Na ji daɗi saboda mu muna amfani da abin da 'yan kallon mu suke so, shi kuma za mu bi ra'ayinsu. Kuma abin da nake fata, wannan wasa muna fata a yi shi lafiya a tashi lafiya. Da Autan Ɗan Bunza da Garkuwan Cindo dukansu yarana ne, kuma ni dukansu ina farin ciki. Na gaya maka Aliyu Muhammad, shi faɗuwa duk wanda ya faɗi cikinsu ina farin ciki, amma rauni ne ba masu shi dambe kisa dama wajibi ne. Idan wani lokaci Gurmaɗa su ji daɗi, wani lokaci kuma Arewa su ji daɗi, wani lokaci kuma Kudu su ji daɗi. To idan za mu ci gaba da yin haka, duk wani abin da za a yi ba zai zama to mana matsala ba, saboda harka ne dama na game. Dama a game wani ya ji daɗi, wani kuma ya ji haushi. Saboda haka in masha Allahu za a yi wannan wasa. Saboda haka ina kira ga masoya 'yan kallo su yi tururuwa. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, za a yi wasanni masu yawa, wanda damben da za a yi ya kai kusan dambe guda takwas na gasa ne gaba ɗaya. Kuma sannan in kana bibiyan YouTube duk za ka kalli 'yan wasan da za su yi wannan wasan. Kuma ina ga har na fara tuturawa gaba ɗaya ma jama'a. Masha Allah za a yi wannan wasa a nan Nasarawa Karu Local Government. Masha Allah za a yi wannan wasa.
Bayan damben Garkuwan Cindo, damben waye kuma ka haɗa?
Akwai damben Ali Kanin Bello Shagon Audu Tunga, sannan akwai damben Shagon Lawalin Gusau Mabinu, sannan akwai damben Shagon Fatalwa da shi da wannan Bagon Garkuwa ɗin. Akwai kuma damben wannan Koso shi da wannan yaron shagon wannan Shagon Abucin Gam. Duka mun haɗa wannan wasan.
Akwai su Ɗan Aliyu duka a wannan gida. Su akwai damben gasa da sai kuma hididi damben kasuwa?
A Ɗan Aliyu damben kasuwa zai yi wannan sati, sannan kuma Ɗan Alin Bata Isan Kashi ma yana hanya, za su yi dambe da shi da Ɗan Aliyu.
To sarki, na da kanka abu na ƙarshe. Ya batun wasan ka da ake ta yaɗa cewa za ka yi shi a Maraban a daidai?
Wannan hira ce kawai, hira ce. Magana da ake cewa zan je in yi wasa a daidai gidan Ali Zuma, wannan hira ce, zancen banza ne wannan magana.
Ba gaskiya ba ne?
Zancen banza ne duk ɗan Yawa, zancen banza ne.
Ko magana ma ba sa yi.
Ali Zuma ko magana da shi ban yi tun wancan karan da ya yaudare ni da wannan Wannan maganar, wannan damben nan da an kawo maganar damben, sai na zage shi.
Amma yanzu kaka yi zagi.
Wallahi ya yaudare ni da yawa wallahi. Duk da an kawo min hira, wallahi sai na zage shi. Amma wallahi ni dai ba zai ma Ali Zuma dambe ba. Sai dai ban hana in wata ƙungiya ce ta sa muna wannan wasan da wannan yaron ba, normal zan yi. Amma Ali Zuma ni ba zan je in sake in mai dambe ba.
Wani kira zaka yi ga masoyanka?
Saboda ni gan nika da na ma ƙara zuwa na mishi dambe, kaman gidan jiya za a koma.
Wani kira zaka yi ga masoyanka?
Kira na da zan yi masoyana, su muna fatan nasara, sai muna fatan alkhairi. Allah ya ba mu rabo sa'a.
Eh, Allah taimake ka.
To masu kallo, Sarki Garkuwan Cindo kenan wanda muka tattauna da shi, wanda zai zan fafata damba tsakaninsa da Autan Ɗan Bunza a damban naira 200,000 ranar Ladi a gidan damban Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanya. Allah ya ba wa mai rabo sa'a.